Taron saukan Alkur'ani wanda aka saba yi duk shekara, wanda makaranta ta ƙarƙashin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ake haɗuwa irin wannan rana ta yau, rana mai albarka. A wannan waje mai albarka, shi yana maraba da duk wanda ya zo wannan taro, musamman wakilan gwamnati da wakilan sarakuna da malamanmu wayanda suke nan da 'yan uwanmu da sauran malaman makarantu da 'yan uwanmu almajirai. Muna gabatar da gaisuwan shehi gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika mu gode wa Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum muyassaru lima khuliqa lahu. Kowa kaga abin da yake akan haka Allah ya sare masa ya halicce shi akai. Ba ƙaramin abu ba ne. Ya ishe mu a wannan waje da muke nan da halittan Allah da ake gani da wayanda ba a gani suna mana shaida. Na farko, taron mu nan mun taru ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman motan da aka haife shi, saboda girman ranar da aka haife shi. Kamar yadda mai karatu ya dan uwana ya jawabi da zo cewa irin wannan alheri ka gane ba kowa ne Allah yake bawa ba. Yanda a duniya ma kowa yana son arziki, kowa yana so ya zo mai kuɗi, amma akwai wanda Allah zaɓa su kaɗai ya bawa kuɗin. To mu kuma mu gode wa Allah, cikin tafiyar shi mu ya zaɓa ya saka mu hanyar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu kan harkokin shi. Khairukum man zaru zikrallah, wanda suka fi alheri a cikin ku sune wanda za su kita daga an gansu za a tuna Allah. To hakika wannan lamari ba ƙaramin lamari ba ne, ba abin da za mu yi sai mu gode wa Allah. Kamar yadda yanzu muke tare a nan, waɗansu suna kasuwa, waɗansu suna wajen leburancinsu, kowa da inda ya tafi. To kai Allah sai ya jawo ka, kai kuma ya kawo ka nan, zaɓin shi kuma kuna ina da Allah hadan Allah. To sai mu gode wa Allah. Hakika wannan babban alheri, musamman wayannan yara wanda za yi mu sauka yanzu. Alhamdulillah, mu'assasa a wannan shekaran ta fitar da mahaddata Alƙur'ani 2,349. Wa'annan mahaddata Alƙur'ani na bana, wanda ko da mutum ɗaya ne a shekara ya haddace Alƙur'ani a cikin al'umma, mutum ɗaya kaɗai, to albarkan za ta cika duniya ne gaba ɗaya, kamar yadda kwamishina ya faɗa. Ba ma nan ba iyayensa ba, ba garin da aka haife shi ba, ba nahiyarsa, state ɗin shi ba ko ƙasar, duniya ne gaba ɗaya. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala yau da zai turo tsunami, Allah ya halaka duniya gaba ɗaya, ya bar shi wannan guda ɗayan da ya haddace Alƙur'ani, shi ne zai isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne zai rubuta Alƙur'ani wa al'umman da za ta zo. To kaga kuwa, to yanzu wannan fannin ɓangaren shehi kawai a nan wanda aka sani, yara sun kai 2,439. Wannan mu'assasa kenan, banda sauran makarantu na Tijjaniya da suke cikin ƙasar nan, banda sauran makarantu na Kadiriya da suke ƙasar nan, banda makarantu na sufaye mutanen Allah wayanda su ne suke riƙe da wannan harkan Allah a cikin ƙasar nan. To ba abin da za mu yi wa Allah godiya sai mu ce alhamdulillah. Su ko makiya wannan abun Kamar yadda shi yake faɗa, ba wai sun ƙi ba ne, an ƙi su ne a cikin harkar. An ƙi su ne. Gadaran sai ce maka Alƙur'ani, to ya je ya kawo abun da wayannan suka kawo, ba zai yi ba. Shi yasa sai Allah ya jarrabe shi, ko zama yayi ya fara magana sai ya fara zage-zage, ya fara surutai, ya fara surkulle. Ba zai ma maganar addini saboda ba aikinsa ba ne, Allah bai sa shi a kai ba, bai da izini a kai. Kar ku ɗauka wa'azin da wani ya ce maka yana wa'azi, kaga ya fara zage-zage na surutayya, wannan ne abun da aka ɗora shi a kai, bai sai magana kan addini ba, saboda Allah bai ɗora shi ba, bai da izini daga Allah cewa zai magana zuwa addini. Amma babu yadda za a yi, za ka yi kira irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sa al'umma a gaba, ko kana kushe wani, ko kana zagin wani. Babu annabin da ya zo ya kushe annabin da ya wuce. Kowane annabi ya tabbatar da abin da annabin da ya wuce ne. Haka duk waliyin Allah, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, al-ulama warasatul anbiya, dukkan malaman addini suna tabbatar da abin da annabi ya zo da shi ne. Duk wanda kaga yana magana, daman bai gaji wannan abun ba ne, kuma daman an saba tun zamanin annabi akwai su. Kowane annabi yana da irin wayannan mutane. To jama'a, mu dai muna kira ne, alƙawari ne na Allah. Iyayenmu su shei aikin kenan, kullum suna kira, amanan da Allah ya ba su kenan. Mu kuma alaman amanan da Allah ya ɗora mana kenan. In an je lahira, Allah ba zai tambaye mu komai ba, wannan abun zai tambaye mu. Da na tura ku duniya, alherin da aka yi ta muku, kuna tara mutane, kun kira su zuwa gare ni ko kun kira su saboda son zuciya? Za su shaida cewa alhamdulillah, mu dai namu ɓangaren gashi nan ba mu da wani aiki sai kira zuwa ga Allah, sai kira zuwa da addinin Allah, sai kira zuwa karatun Alkur'ani. Kamar yadda ɗan uwa ya magana, kayan mu gaba ɗaya na Maulana Shehu Ibrahim ne. Kayan mu gaba ɗaya na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani ne. Kayan Shehu Tijjani kayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kayan manzon Allah na Allah ne gaba ɗaya. To saboda haka mu gode wa Allah, wanda kowa ka ga yana abun da yake haka Allah ya sa shi. In Allah ya jarrabe shi da zage-zage, hakika zage-zage yake. Me haɗa ka? Bayin Allah wanda suka riƙe wannan addini, suka rubuta littattafansu, suka samu mabiya. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala yanzu aƙalla a duniya yanzu almajiransa wayanda ɗan ɗariƙansa sun fi mutum sama da miliyan 200 radiyallahu anhu. Istighfar da suke kawai a rana ka buga ka gani, 30, kowanne sai ya yi 30 a cikinsu. 230. Salatin annabi 262. La ilaha illallah ka buga so sama da mutum miliyan 200. Wannan almajiran mutum ɗaya don kowa sai ya ce ibtida'an bil Maulana Sheikhana Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala. Kuma kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, sassala ce, ba mu da ba ja. Kowa kaga Allah yana kiran, ya fara kiran zuriyar annaba, yana faɗan annabin wane, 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 wane. Haka ne abu haƙƙi har ga Allah. In baka ciki ba za ka yi ba. Ya rubuta littattafansa na alheri, ya kira zuwa ga Allah. Kai ka zo baka da, kai baka rubuta littattafan ba. Ka sani cewa wannan zamanin da ake kuma zamanin Shehu Tijjani da Allah ya kawo ka kenan. Kai aikin ka na addini irin yadda Shehu Tijjani ya yi. Don ka ji Allah zai tambaye ka a wannan zamanin an turo ka zo ka ta surutun banza kana zagin mutane. Me kai? Ka je gaban Allah an ce me ka zo, ka zo malata? To ai da ka je duniya ka yi ta zagin bayin Allah, me suka maka? Mutumin da ya zama sama shekara 200 ka zo kana kiran magana don kawai waɗansu sun zo suna yaudarar ka. To ka daina yaudarar kanka. Kai kaɗai za ka shiga kabarinka, ba ruwan kowa da kai, kuma kai za a tambaya. Duk wanda ka zaga, zagi kawai in ka ji Allah sai mutum ya nemi haƙƙi na zagi da ka zage shi. Tare su daina wasa da addininsu. Ka bayyana da ka zo daga cikin mahaifiyarka, baka sanya ka rayuwa, Allah ya dabbara al'amarinka a ciki, haka Allah ya yi. Sannan ka tuna fa, za ka zauna a kabari kuma kai kaɗai, shi ma ka tuna wani irin zama za ka je ka yi. Saƙon da aka faɗa, za ka, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai aiki mai kyau, rawdatun min riyadil jannati. In aikin banza, Allah ya kiyaye mu, wuta ce. Sannan kuma tuna tsayawa a gaban Allah. Ga aiki da yawa a gaban ka, ka tsaya kana rikita, ka tsaya kana maganan wani shehu, wai ka bashi shi da mutane. Kullum karuwa muke yi, kullum Tijjaniya karuwa take, kullum. Haka maganan ka kai kawai Allah ya jefar da kai, ya baka surutu kai, baka da wani aiki sai surutun mutane. Ka zo ka hau huɗuba, bai ka kira sunan Allah, ka tsaya, Allah ya jarrabe ka da surutu kawai, kuma kana kan huɗuba kana kiran mutane zuwa ga Allah. Karantar da mutane addinin Allah. Ka karantar da su yadda ake bauta wa Allah. Ka Allah ya kawo ka yi wa'azi ne. Kar ka ɗauka wannan da ka zo kai, ai ba banza ba ne aka baka loudspeaker. Amma ka kira zuwa ga Allah ne, amma kai ka ɓashe dan ya jarrabe ka ɓata lokacin ka a surutu, baka ma kira mutane zuwa ga Allah ba. To mu dai muna gode wa Allah, muna kuma alfahari da yadda Allah ya saka mu. Iyayen mu Allah ya saka musu da alheri. Shehunan mu Allah ya saka musu da alheri. Muna kira ga iyayen yara, dan Allah da ku kawo yaran ku su karanta Alƙur'ani. Ku kawo yaran ku su karanta Alƙur'ani.
Hakika in alheri ya riga shiga cikin zuciyarsu, sharri ba zai samu wajen zama ba. Mu bukatar mu kenan, ku kawo su, ku karantar da su Alkur'ani. Makarantun ma namu ba su da tsada, ba tsada. Ba dan ma da Allah zai mana hanya mu rika samun kuɗi yadda ake gwamnati take samun budget daga wani waje, wallahi ba za mu karbi kwabo a hannun wani uban yaro ba. Mu dai karanta kawo makarantar da shi Alkur'ani, saboda mu ne aikin mu da duk alherin da Allah ya mana, Allah ya mana don Alkur'ani ne. To da ka ba abin da zai mu gode mishi, amma saboda larurar rayuwa za a dan ba malaman wani abu, za kuma saboda neman albarka. Amma dan haka ba, wallahi makarantun mu kyauta za mu buɗe, kowa ya zo ya karanta. Mu bukatan waye Alkur'ani, mu je gaban Allah mu gode wa Allah, Allah ya mana shaida mun zo mun isar da saƙon shi. Kawai abin da muke buƙata kenan. Ka tsaya, ka zo ka ce 'ya'yanka sun girma, kana magana ba tarbiyya, aka ka jawo kanka tun farko. Ka kai su makarantar addini tun farko, kai su karanta addini, shine Allah zai tambaye ka. Yayin da addini ya shiga, in sun girma za su ji tausayin ka. Amma in ka bar su, ka ɗauke shi ka kai shi karatun zamani, ka hana shi karatun addini, ka zaza shi a duniya, bai yi kara wani kuma bai ma yi duka duka, kuma ka ce kana dubin alheri a gare shi, ba zai yi ba. To makarantun mu ku zo, in ma baka da kuɗi ka zo, akwai na kyauta. Saboda haka Allah saka shi wani mu da alheri, Allah maimaita mana irin wannan lokaci. Hakika mu dai muna kira, wannan mu shine aikin mu, shine amanan da Allah ya bamu, a kawo yara su shiga karatun addini. Ka kawo shi karanta Alkur'ani, in ya gama ka shigar da shi boko, ya zama babban mutum a duniya. Wannan shine aikin da Allah ya saka a kanmu. Kuma ba a girma, mutum ya ce ya girma ko ba zai yi karatu ba, yana cikin abin kunya da muke faɗa kullum. Kuma wallahi ba wai mu kira ne, kira ne saboda mutum ya yi himma. Kana ɗan musulmi a ce ba za ka iya karanta Alkur'ani ba, gari har ya waye har dare wai karatun Qur'ani sai in za ka yi sallah ne za ka karanta. Haba, ina kake bawan Allah? Ka bude makaranta, ka bude masallacin anguwanku, kullum akalla ne ka karanta izu biyu, ana karantawa ana amsawa, a wata an sauke Alkur'ani. Ka koyi yadda za ka karanta. Manzo Allah sai da shekara 40 malam ya fara karantar da shi, ko shekara 60 ne, ko shekara nawa ne, kar ka yi kan dai ka tuna yau ban san komai a ku tabbata kai duk abin da Allah ya baka kai hasara. Duk abin da Allah ya baka, in ka je gaban Allah addinin nan zai tambaye ka Alkur'ani, ka zo ko zero, inda ka zo zero sai ka ga zero. Allah ya kiyaye mu. Su kuma bayan Allah daman ana bin su ne kamar yadda 'yan duniya suke bin shugabannin duniya. Duk wanda kaga yana bin wani, wani abu yake nema a wajen shi don ya samu wani abun duniya. To bayan Allah su ma ana bin su ne don a shiga rahaman su, kamar da shehi suke faɗa kullum. Ko da mu Allah ya jarrabe mu, Allah ya ce ba mu ba mutanen kirki, to muna tare da mutanen kirki. Inda mutanen kirki kuwa duk abin da Allah zai musu zai mana. Saboda aka haɗu kuma a shiga haɗu da mutanen kirki. Ya kai ɗan adam, ya bawan Allah, nemi inda bayin Allah suke ka tafi wajen. Kar ka yi wasa da addininka. Akwai 'yan jebun addini. Annabi ya ba da labari a ƙarshen zamani za a yi waɗansu karatunsu ma ya fi na kowa kyau, suna kira da Allah, suna wani kana'a sallah waye duk suna yi. Annabi sallallahu ya ce in ka gansu kamar sun fi kowa imani, amma haka imanin baya haka yake fita kamar yadda abun da yake fita daga inda aka harba shi. Kuna kar ka yi wasa. Masallacin anguwanku ne masallacin da ake kira as-salatu ƙarfe 5, lokacin da kowa yake ce as-salatu khairu minan nawm. Ka duba inda bayin Allah suke don ka samu albarka. Kamar yadda aka faɗa cewa in aka zo sallah Allah zai duba liman tukunna. In an ga jikin liman din yayin da a duba cikin mamu, har a samu bawan Allah guda ɗaya a ciki, Allah ya karbi sallar su. Bare limamin ma ana kyautar zaton za a samu mutanen kirki ne. Ku daina wasa da addinin Allah, kar ka yi wasa, komai ya yaudare ka, amma wallahi kar ka yarda yaudare ka da addini. Nemi mutanen kirki ka bi su, ka samu albarkansu. In ka je gaban Allah, Allah ya san ka tare da mutanen kirki. To alhamdulillah, mun gode. Saboda lokaci, Allah ya ƙara wa mu Sheikh lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwanansa tare da mu, ƙara samun albarka. Mu kuma Allah ya ƙara mana albarkansa a jikinmu, inda duk inda aka gamu aka ganshi, duk inda aka gamu aka ganshi. Shi ƴaƴa, akwai ƴaƴa na jini, akwai ƴaƴa na ruhi. A wani ƙaulin bayan ka zauna cikin su, suka ce ƴaƴan ruhi ma sun fi ƴaƴan jini hakikatan, saboda shi ya taso daga wajen iyayensa ya baro su ya zo ya haɗu da kai saboda ruhi. To hakika a shehi duk yana alfahari da mu, yana alfahari da 'ya'yansa na jini, yana alfahari da 'ya'yansa na ruhi fiye da yadda yake alfahari da 'ya'yansa na jini.
Allah ya san inda yake saka albarka. Muna neman Allah ya ƙara mana albarka, barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da izinin shehi, kamar yadda aka saba, za mu karanta sauka na Alƙur'ani. Saboda haka kowa kuma ya saurara. Abin da yasa ake cewa a saurara, kuna ganin mutanen duniya ma in za a yi magana, ko sarki zai yi magana ko gwamna, ta ce a saurara, a saurara. To jama'a, Allah ne zai yi magana. In malami ya karanta Alkur'ani ka je yana fitowa, yi shiru, maganan Allah ne yake fitowa ta bakin shi. Yasa wa ansitu, Allah ya ce ku shiru, saboda rahaman Allah yana sauka. Kai shiru ka saurara ka ji abin da Allah ya ce. Muna ka zabi da kuma neman albarka na wannan saukokin Alkur'ani da aka yi, da albarkacin Alkur'ani nan, da wanda suka haddace Alkur'ani nan, Allah ya saukar mana da alheri. Bala'o'i da suke ƙasar mu Allah ya yi. Hakika bala'i Allah yana jarraba, bayan da Allah baya yi, Allah yana yayewa. Amma wallahi in kullum muna kallon irin wayannan bayi, irin wayannan matasa yara 'yan shekara 13, 14 sun haddace Alƙur'ani, to mun tabbata addini ka yana cikin nasara. Ai wahalan da ake faɗa ba addini ne ke wahala ba, mutanen duniya ne suke wahalar rayuwa kawai. Shi kuma rayuwa daga Allah ne, daɗin da wahalar duk daga Allah ne. Amma mu alfaharin mu, alhamdulillah, wallahi ba maganan wahalar da za mu yi sai in an hana mu wannan, a ce ba za a karatu Alƙur'ani ba, shine wahalar mu. In kuɗi kake magana, wani yanzu biloniya ne, yana neman koda ya ba da kuɗin gaba ɗaya Allah ya bashi lafiya. Bai son kuɗin, shi kawai ka ɗauki kuɗin da Allah ya bashi lafiya. Kai kuma ka je ka ta ɓata lokaci ka goma, kai ma kuɗin kake nema. To me za su ga wanda yake tare da su yana can Allah ya jarrabe shi, so yake rabu da su ya samu lafiya. Kai kaɗai, kai Allah ya baka lafiya ma kana ce la ilaha illallah, kana jin daɗi, kuma kana tunanin wani kuɗi. To me za ka yi da kuɗi? Wai ka gane girman Allah da yadda harkan Allah take. Kar ka yi wa dari kanka da wannan shine alheri, shine wanda in ka rasa ka rasa. Saboda haka duk wahalan da ake cewa babu kaza babu kaza, a'a, wannan na duniya ne. Allah ya yi mana, ya kawo mana sauƙi, muna so, amma mu muna gode masa da irin wannan alheri. Yanzu gashi ka taso, ka baro duk abin da kake yi. Wani ya taso daga kilomita, wani ya shekara yana tara kuɗi don ya zo wannan rana. Wannan kada ya ishe ka alfahari, ka taho saboda wa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kada ya ishe ka alheri. Wani yanzu ana nan garin ba yana kwance, ba zai iya fitowa ma ya zo ba. Kar ya ɗauka wai bai zo ba ne. Shi kansa in ya san da wannan alherin da gudu zai zo, amma Allah bai sa zai zo ba, haka Allah ya jarrabe shi. Wanda yake da niyyar zuwa, Allah ya bashi ladan zuwa. Wanda ma bai niyya ba, muna roƙa masa albarka manzon Allah, Allah ya bashi niyya, Allah ya kwadaita masa irin wannan alheri. Alhamdulillah, yanzu insha Allah an shirya za mu fara. Kuma ya shiru sai ya zo masu amsawa ne suke. Wanda izini shi za mu karanta sauka, Allah sa alheri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله.
لا نفرق بين أحد من رسله.
فقالوا سمعنا وأطعنا.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Alhamdulillah. Yanzu wannan, kamar yadda muka saba a makarantunmu, muna farawa da Fatiha ne, qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul huwa, haka haka har mu zo muna farawa da farkon sura ne. Yanzu mun karanta suratul Baqara, alhamdulillah, yanzu mun sauke Alqur'ani kenan. Allah ya sa albarka, Allah ya maimaita mana, Allah ya riƙe ne mana tilawar mu, Allah ya riƙe mana tilawar mu, Allah ya riƙe mana tilawar mu. Don babu alherin da ya kai wannan ka mutu da tilawanka. Muna roƙon Allah ya sa mu mutu da tilawoyin mu. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an yi sauka kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga an sauka juyo, yanzu kuma za a karanta da izinin shehi, ka yi sauka. To yanzu duk ran da ka fara sauka, to wannan sauka, wannan karatu da za mu yi, shehi ya lakkana maka kenan, shi kenan ya baka kai ta karatu kullum kullum har ran da Allah ya kawo ƙarshen rayuwarka na duniya. Allah sa albarka a ciki. To za ku yi niyya yanzu shehi zai, an fara kenan, an sauka kuma yanzu an fara gyaran tilawa da tilawar da komai an lakkana maka kuma shi kenan. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Muna maraba da zuwa wanda suka zo maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙaramin alheri ba ne. Muna ƙara kira, a irin wannan daren ne, a irin wannan yanayin ne, a irin wannan lokacin ne zaka zo dukkan damuwanka ku ta gaya wa Allah. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya ce, ya ce dare ne da za ku yi ta gaya wa Allah bukatunmu. A nan ne za mu taru, mala'iku kowa suna kallon mu, saboda suka taru saboda annabi. Me suke so? Muna neman sauƙi, muna neman kaza. Saboda haka mutane duk inda suke, a fito daga gidaje, a fito daga ko'ina, a zo a raya daren manzon Allah. Kun ga yadda 'yan duniya suke raya 'yan ƙwallonsu da su, kuma mu fito mu cika ko'ina, ko'ina, mu cika, mu cika ko'ina, muna girman manzon Allah, muna godiya da wannan alheri da Allah ya mana. Hakika in Allah ya kalle mu saboda annabi, Allah zai saka mana da dukkan alheri. Allah ya mana dukkan bala'i, Allah maimaita mana. Maulanmu Sheikh, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.